Mu a bibiyar da muka yi shine mun rubuta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf cewa za a yi wannan aikace-aikacen har da na ilimi ma. So kaga duk mun sanar da su za mu yi wannan abu. To amma mamakin da muke da ake hana aikace-aikacen da ake a Kano ta Kudu daga gwamnatin jihar Kano. So ni ina jawo hankalin mai girma gwamna, ya kamata su ƙyale mu mai aikin nan wanda sanata ya kawo, ko ba komai rage musu aiki muke yi. Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gaya, wato Tajuddin, sai ya hana aikin nan ko ta wacce fuska. An yi an yi a aikin nan, ya ce ba za a yi ba. Dalilinsa shine idan an yi za a dinga shi wa Kawu, Sanata Kawu albarka. So wannan dalilin da wasu dalilansa ya sa ya hana ba za a yi ba, kuma shine host da za a yi wannan aikin. Kuma hanawansa kaga ya cutar da mutane 2,000 zuwa 3,000 wanda za su amfana da wannan medical outreach da za a yi a ƙaramin tare da Muhammad Awal Ƙofa, Senior Legislative Aide to Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD, sanatan da yake wakiltan kudancin Kano kuma a zauren majalisa ta 10.
To, ga ka a kafar yada labarai ta DW Hausa, da me kake tafe?
To, ɗan tsokaci ne ko in ce jawo hankula ga gwamnatin jihar Kano, saboda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yana so ya kawo ayyuka wanda za a samu roman demokuraɗiyya a Kano ta Kudu. Bisa wannan dalili ya kawo wani aiki wanda za a yi 4 ga watan 6 ta wannan shekara a ƙaramar hukumar Gaya. Wannan aiki da za a kawo, da aka kawo za a yi shi, za a taimaka mutane wanda suke fama da luruluka kala-kala a jikinsu, kama da masu hawan jini, diabetes, ƙaba da shauran dai cututtuka wanda suke addaban mutanenmu. Za a kai musu wannan aiki, a yi musu kyauta, a ba su kuma magunguna kyauta, har da mata da yara. Mata za a iya musu ma CS kyauta, haihuwa in ta zo da CS.
Ma'ana masu ciki kenan wanda za su haihu.
Masu juna biyu za su haihu, za a iya musu operation shine CS kyauta za a yi musu, kuma a ba su magunguna, a ba su duk abin da ya kamata a ba yaro kyauta za a yi. Wannan aiki an kawo shi ne a ƙarƙashin hukumar National Primary Health Care Development Agency daga Abuja, wanda suka rubuta wa ma'aikatar lafiya ta jihar Kano cewa za su zo su yi wannan aiki a ƙaramar hukumar Gaya, wanda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo. To abun mamaki shine shi ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gaya, wato Tajuddin, sai ya hana aikin nan ko ta wacce fuska. An yi an yi a aikin nan, ya ce ba za a yi ba. Dalilinsa shine idan an yi za a dinga shi wa Kawu, Sanata Kawu albarka. So wannan dalilin da wasu dalilansa ya sa ya hana ba za a yi ba, kuma shine host da za a yi wannan aikin. Kuma hanawansa kaga ya cutar da mutane 2,000 zuwa 3,000 wanda za su amfana da wannan medical outreach da za a yi a ƙaramar hukumar Gaya.
Amma kuma wannan ba kwa ganin kamar zargi ne kuke yi cewa?
A to ai ba zargi ba ne, inda zargi ne da yanzu an yi. Abu ne aka zo za a yi ya hana. Ai ba zargi ba ne.
Kamar ta wace fuska? Akwai wani dalili da aka bayar na cewa shi wannan dalilin ne yasa ba za a yi ba, ko wani abu makamancin haka?
Mutanenmu sun je za su sun same shi, dan consultant ɗin nan da aka turo zai aikin nan ya je ya same shi, ya ce to mun zo ne mu gabatar da kanmu, za mu yi wannan aiki wanda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo. Ya ce a ba za a yi ba, shi kaza kaza, shi ba za a yi ba, in dai a garin nan ne ba za a yi ba. So kaga ya cutar da mutane, al'ummar Gaya kenan, 2,000 ko zuwa 3,000. Yanzu kuɗin maganin da za a ɗauke wa mutum, wani maganin a kan 2,000 sai mutum ya mutu. To amma za a iya ba mutum fa maganin 10,000, 20,000 duk kyauta. Mai CS nawa ake CS? 200,000 zuwa 300 ake yi. Amma aka ce za a yi wa mutum kyauta, a bata magani, a bata abin da yaron nan ma har da kayan da zai a sa.
Na yaro za a bata na jariri.
Amma bayan wannan abu da ya fito, kun bibiye wato hukumomi a jihar Kano din saboda ganin an tabbatar, tunda al'umma ne ake cewa za a taimaka, ganin cewa an tabbatar an yi wannan aikin da aka samu?
To ai kaga mu a bibiyar da muka yi shine mun rubuta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf cewa za a yi wannan aikace-aikacen, har da na ilimi ma. Duk abin da ya shafa na ilimi za a yi su. Mun rubuta wa kwamishinan ruwa za mu yi aikin ruwa. Mun rubuta wa kwamishinan shi kansa na lafiya cewa za mu zo mu aikace-aikace wanda ya shafi lafiya. Mun rubuta shi mai girma gwamna wannan abu. So kaga duk mun sanar da su za mu yi wannan abu. To amma mamakin da muke da ake hana aikace-aikacen da ake a Kano ta Kudu daga gwamnatin jihar Kano. So ni ina jawo hankalin mai girma gwamna, ya kamata su ƙyale mu mai aikin nan wanda sanata ya kawo, ko ba komai rage musu aiki muke yi, saboda aikin sanata ba shi aka ɗora wa wannan aiki na cewa al'umma zai ba su magani, zai ba su ruwa, zai ba su ilimi. Shi abin da aka aika shi shine ya yi doka, ya kare wannan dokar, sannan kuma ya representation, sannan kuma oversight. Shi kenan ba aikin dan majalisa. To amma duba da shi Sanata Suleiman Kawu Sumaila zakakurin bawa ne yake kawo waɗannan ayyuka don al'ummar kudancin Kano su samu roman demokuraɗiyya.
Amma bayan miƙa waccan takarda ga hukumomin da suke kula da wannan ɓangaren, sun ba da sahalewa cewa za a yi aikin?
Sun ba da sahalewa za a yi wannan aikin, cewa mu zo mu yi waɗannan aikin. Ai shi gwamna da mu shi bai da matsala a game da in dai abu ya ji na al'umma zai zo a yi. To amma mamakin mu shine yadda ake hanawa kuma bai magana ba.
Yanzu menene kuke so a yi?
So abin da muke so, shi wannan ɗan tahaliki duniya ta sani shi ya hana al'ummar Gaya samun tagomashin demokuraɗiyya da Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo, wanda za a yi ran 4 ga watan 6 na wannan shekara, ya hana wannan aikin. To kiranmu shine ita gwamnati ta tsawatar musu in dai har ba sa hannunta, inda sa hannunta kuma za mu ji shuru. Wannan shine kiran da muke wa gwamna, ya tsawatar musu su ƙyale mu mai aikinmu ga baki ɗaya wanda muka kawo zami a jihar Kano, a ƙananan hukumomin Kano ta Kudu, mazaɓu 171.
DW Hausa, Hausa, Hausa.